Wannan shine Adebayo Adelabu, wato ministan wutar lantarki a Najeriya, wanda kuma ya faɗi dalilin da ya sanya har kawo yanzu ba a kai ga gyara wutar lantarkin arewacin Najeriya ba da ake fama da rashin hasken wutar lantarkin. Kusan tsawon kwanaki da suka doshi 10 kenan zuwa wannan rana ta ranar Talata, 28 ga watan 10 na shekarar 2024. Adebayo Adelabu kenan, ministan hasken wutar lantarki a Najeriya, da ya bayyana cewar matsalar tsaro ita ce ta sanya har kawo yanzu ba a kai ga samun damar gyara hasken wutar lantarkin arewacin Najeriya ba, saboda babu tabbacin samun ingantaccen tsaro ga ma'aikatan da za su je domin gyara wannan turakun hasken wutar lantarki da suka samu tasgaro tun bayan da aka yi zargin masu iƙirarin jihadi sun tumɓuke hasken wutar lantarkin. Abin da ya bayyana kenan. Daidai lokacin da aka doshi kwanaki kusan 10 da rashin hasken wutar lantarki a Najeriya, ta wace fuska wannan al'amari ya shafe ku? Ko da cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ga ministan na a gaggauta gyaran wannan hasken wutar lantarki domin samar da hasken wutar a arewacin Najeriya. Ta wane ɓangare wannan rashin hasken wutar lantarki ya shafe ku? Ku bayyana mana a sashin bayyana ra'ayoyi. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.